Niger.
To ɗaukaka daga Allah, in dai kana da gaskiya dai ba inda ba za ka je ba. Masu sauraro, sunan Jamhuriyar Nijar daga Majalisar Ɗinkin Duniya ke tashi. Haƙiƙa salloli da addu'o'i daga Jamhuriyar Nijar wanda al'umma ke yi na ƙara tabbatuwa, na ƙara karɓuwa daga gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai. Masu sauraro, idan ba za ku mance ba dai, shekaru 2 bayan an hana Jamhuriyar Nijar zaman taron Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda Antonio Guterres yana cikin mutanen da suka ba wa Faransa haɗin kai don a hana Jamhuriyar Nijar yin magana a Majalisar Ɗinkin Duniya. To a yanzu kuma labari ya canza, ɗaukaka daga Allah, domin a yanzu haka ta bakin shi Antonio Guterres ɗin ya sanar da an zaɓi Jamhuriyar Nijar a matsayin wanda za su halarci taro karo na 80 kuma a kujerar farko wanda za a gudanar a watan Satumba mai zuwa, kamar yadda kuke gani kuma kuka ji daga bakinsa ya ambata wannan al'amari. To haƙiƙa dai al'amarin ya kai inda ya kai, domin idan ba za ku manta ba, cikin shirinmu na filin Tokaji, Muhammad Ataka ya magantu bisa wannan al'amari na ban mamaki, al'amari wanda ya ce ɗaukaka ce daga Allah. Haƙiƙa duk wanda ya riƙe Allah to ba zai taɓa jin kunya ba kuma ba zai tozarta ba. To Allah ka ƙara ɗaukaka Jamhuriyar Nijar, ka ƙara ƙarfafa ta a idanun duniya. Masu sauraro, a don haka ne dai muke ƙara kawo muku wani ɗan gwagwarmaya shi ma dai da ya magantu akan al'amarin Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda a shekarun baya suka wulaƙata Jamhuriyar Nijar. To amma a yanzu haka labarin ba shi kenan ba, labari ne dai mai daɗi wanda ya canja a yanzu haka, lamarin ya kai inda ya kai. Fatanmu dai har kullum Allah ya ɗaga Jamhuriyar Nijar, ya ƙara kawo ƙarshen makircin makirai a idanun duniya, ya ƙara sa ƙasashen da suke fito na fito da Jamhuriyar Nijar su ci gaba da jin kunya tare da taɓewa. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar saƙon da muke sake ɗauke da shi dangance da wannan batu na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda suka ambata Jamhuriyar Nijar a matsayin wanda za su sake zama tare da su a matsayin manya-manyan gagarumin baƙi a kujerar farko a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin taro na karo 80. Haƙiƙa salloli da addu'o'i na ƙara karɓuwa. Ubangiji Allah ya ƙara karɓa mana, Allah kuma ya sa mizani ya riko da hannayen shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya.
Niger.
Wannan bidiyon da kuka gani na Secretary General ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres. Bawan Allah nan shekara 2 da ta wuce, lokacin da aka yi juyin mulki a Niger da aka so a kumtata mana, yana cikin mutanen da suka ba da haɗin kai ga ƙasar Faransa don a hana Niger ta yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya. Lokacin kuma da ya zamanto wai yin magana a Majalisar Ɗinkin Duniya ga duka ƙasashe wanda suna nan mambar ne a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya haƙƙin ƙasashe ne, kana da haƙƙin dole ka yi magana, ka faɗi tafiyan ƙasanka, ka faɗi abin da yake faruwa. Amma duk da haka suka hana minista namu na harkokin waje Bakari Ya'u Sangare ya yi magana da sunan mu na Niger. Sai ya zama to in kuna tune, Mali da Burkina Faso su ne suka zo a cikin lokacin su na magana, sai suka sa maganan kare Niger a ciki. Yau bayan shekara 2, Niger ita ce wannan zaɓen da kuka gani aka zaɓi da mu ne zan mu zamna a kujeran farko. Kujeran farko tsarin shi a Majalisar Ɗinkin Duniya sai an zaɓe. Sai an zaɓi wata ƙasa ce za a bata wannan sharafin na zama a kujeran farko a Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan dukkan ƙasashe saura duk ƙarfinsu sai su biyo layin sauran kujerunsu, ana tsara shi ta hanyar alfabe na Ingilishi. To Nijar wannan shekara taro da za a yi shi a September, taro na 80 ga Majalisar Ɗinkin Duniya, taro ne mai mahimmanci tun da cikon shekara 80 ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma a yanzu tafiyan nan da muke ta Nijar da tafiyan nan ta IS, a ce an ba mu wannan sharafin, to lokaci ne da ya kamata mu Nijar yanzu mu ɗauki wannan abun na cewa mu gaya ma duniya gaba ɗaya Abun da ya faru mana da abun da yake tafiya na ƙasar mu Niger, mun gani musamman ma Prime Minister namu na Niger, mun gani musamman ma shi kanshi ministan harkokin waje namu na Niger, in sun fita suna bayyanawa da tafiyan mu. Tun da karaice-karaicen da ake mana na cewa tafiyar mu yanzu ekonomin mu ya ɓace, ana zaluncin mutane a ƙasa, babu tsaro, sojawa suna mulkin kama karya ne. To hutawa a Majalisar Ɗinkin Duniya shine zai baka dama ka fahimtar da duniya duka ga gaskiyan tafiyanka da yake, kuma a saurare ka. Da fatan daga cikin ofishin minista namu na harkokin waje, ko kuma daga ma dai cikin ofisar suka manya namu na Niger Primature, ko kuma daga ofishin shugaban ƙasa, za a hiddo hidabi mai ƙarfi wanda zai tabbatar ma da duniya kuma zai bayyana ma duniya dalla-dalla tsarin tafiyarmu na Niger a yau na cikin duka wannan fanni. Sharafi ne a ce gashi nan mu ne a kujeran farko a Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan taro da za a yi. Sharafi ne mai ƙari kuma da yake nuna da cewa in ka kama ma kanka, in ka tsaya a bisa gaskiyanka, in ka mutunta kanka, Allah yana kama maka, duniya duka ta mutunta ka, duniya duka ta zo ta yi da kai. Mun gani kwanakin baya da Majalisar Ɗinkin Duniya da bankuna manya na duniya da ƙasashe da yawa da masu har Amurkan da suke aiko ma'aikatan su manya don su zamna a zo a sasanta. Tun da gaskiyar magana, Nijar kinmun nan ba wai amfani take da ba ga Afirka kadai ko ga Sahel kaɗan. Nijar kinmu muna da abun da duniya gaba ɗayanta take buƙata. Uranium kin nan namu ba kowace ƙasa ba take da shi, amma cikin duka duniya kuma tanadin da muke da a cikin ƙasan ƙasan wannan wuri na da ake kira Imuranin shine wurin da ya fi kowace ƙasa a duniya gaba ɗaya yawan uranium da kyan uranium. Nijar kinmu ƙasa ce mai muhimmanci, amma an nemi a rufe idonmu mu kasa sanin wani abun. Sojawan mu sun hido sun bayyana ma muhimmancin ƙasarmu, to mu kama musu don mu samu mu dace. Idan amfanin ƙasarmu ba uranium kaɗai ba kawai, duka arziki da muke da, ko uranium ko man fetur ko zinariya ko kayan noma ko ma menene, ya amfana mana da ƙasarmu, a bunƙasa ƙasarmu. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace, Allah ya ƙara ɗaga darajar jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, batu ake dai na a yanzu haka Majalisar Ɗinkin Duniya UN, United Nations, sun amince da jamhuriyar Nijar a matsayin wanda za su halarci taron su na karo 80 kuma a kujerar farko, wanda dai tun a baya, shekarun baya, suka wulaƙanta jamhuriyar Nijar ɗin, suka hana ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar Bakar Ya'u Sangare ya magantu a wannan majalisa, amma dai sun bar jamhuriyar Mali, jamhuriyar Burkina Faso sun magantu, inda a cikin maganganunsu ne dai suka nemi alfarmar a yi wa jamhuriyar Nijar adalci, amma dai sai gashi a yanzu haka an yi ta ta ƙare labari mai daɗi. Shi kansa Antonio Guterres ɗin wanda ya hana ya kuma goyi bayan ƙasar Faransa, sai gashi a yanzu haka da bakinsa ya ɗauko wannan zaɓi na jamhuriyar Nijar, wanda zaɓi ne daga Allah, ya ambata cewar jamhuriyar Nijar kamar yadda kuka ji tun a fara cikin bidiyon da muka sanya muku. To Allah ya ƙara ɗaga darajar martaban jamhuriyar Nijar tare da wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Masu sauraro, haƙiƙa jamhuriyar Nijar za a wayi gari ta kai inda ta kai, abin zai ba wa makiya mamaki kuma zai ba wa makiya kunya. Da yardar Allah za a wuce gurin, za a kai inda ba a tunani. Fatan dai kawai mu ci gaba da tarawa da addu'o'i na musamman tare da kama ma wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, domin tallafawar al'umma ita ke riƙe da wannan gwamnati bayan tallafawar Ubangiji mai kowa mai komai. Goyon bayan al'umma su suke ƙara ƙarfafa wannan tafiya take tafiyantuwa, take zuwa inda ba a zato. To Allah ka ƙara dafa mana, ka taimaki wannan gwamnati mai albarka. Masu sauraro, masu mu ji comment ɗinku, tsokacinku kan wannan batu da yake faruwa a Majalisar Ɗinkin Duniya. Da fatan dai za mu yi sallah lafiya, za mu gudanar da idi lafiya. Don nan za mu ce sai mun ji daga gare ku.